Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 2 cikin sabuwar wata, wata na 8, watan Agusta cikin shekarar 2021. Za mu sake jin fassarar Open Heavens Devotion a kan jawabinmu ya ce Emmanuel kashi biyu. Emmanuel kashi na biyu, jiya mun ji kashi na ɗaya, bari yau kuma mu ji kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Fitowa Sura 33 aya 12 zuwa 17. Fitowa Sura 33 daga 12 zuwa 17. Musa ya ce wa Ubangiji, "Gashi ka faɗa mini cewa ka fito da mutanena nan, amma baka sanar da ni wanda zai tafi tare da ni ba. Gashi kuma ka ce, na san ka, na san sunanka, ka kuma sami tagomashi a gare ni. Yanzu ina roƙonka, idan na sami tagomashi a gare ka, ka nuna mini hanyoyinka domin in san ka, in kuma samu tagomashi a wurinka, ka kuma tuna wannan al'umma jama'arka ce." Ubangiji kuwa ya ce, "Zan tafi tare da kai, zan kuma hutashe ka." Musa kuwa ya ce masa, "In ba za ka tafi tare da mu ba, to kada ka ɗaga mu daga nan. Yaya zan sani ko na samu tagomashi a wurinka, ni da jama'arka, in ba ka tafi tare da mu ba? Yaya ni da jama'arka za a bambanta mu da sauran jama'a da ke a duniya?" Sai Ubangiji ya ce wa Musa, "Zan yi yadda ka ce, gama ka samu tagomashi a wurina, na san ka, na kuma san sunanka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci wannan karatu a safiyan nan. Nasi har yanzu yana daga inda muka yi karatu, Fitowa Sura 33 aya 15. Fitowa Sura 33 aya 15. Nasi na nan kamar haka. Musa kuwa ya ce masa, wato ma Ubangiji, "In ba za ka tafi tare da mu ba, to kada ka ɗaga mu daga nan." Fitowa Sura 33 aya 15. Musa kuwa ya ce masa, "In ba za ka tafi tare da mu ba, to kada ka ɗaga mu daga nan." Kaunatattun Ubangiji, bari mu ji tsako da Ubangiji ya bayar a kan jawabin nan da ake cewa Emmanuel, wato kuma kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga tsiri, wato tsiri daga tsirorin Ubangiji wanda ya mara wa Musa baya da ya mori nasara, shine Musa ya samu wata fahimta. Menene fahimtar nan? Ya samu fahimtar cewa kasancewa da zatin Ubangiji yana da muhimmanci, wato kasancewan Ubangiji tare da mutum. A kowane fannin rayuwa na mutum, dole a kasance da Ubangiji idan ana neman nasara. Wannan shine sirrin da Musa ya gane. Hakan nan kuma Musa a kulla yaumi yana sha'awan zatin Ubangiji, wato kasancewar Ubangiji tare da shi. Har ya zo ya zamanto babu wani mataki da Musa zai ɗauka wanda ba tare da ya nemi yardan Ubangiji Allah ba. Ubangiji Allah ya yi magana da Musa inda muka yi karatu a cikin Fitowa Sura 33, daga 12 zuwa 17. Fitowa Sura 33. An nuna mana cewa Ubangiji ya yi magana da Musa daga 14 zuwa 15. Ya ƙarfafa Musa, ya tabbatar masa cewa lalle shi Annabi Musa zai zama mai nasara Hakan nan kuma zai kasance cikin ƙosar lafiya, Ubangiji zai kiyaye shi ya ba shi kwanciyar hankali. Kaunataccen Ubangiji, abin mamaki ne idan aka lura cewa ‘ya'yan Ubangiji a yau da yawa suna ga kamar za su iya yin duk abin da suka ga dama ba tare da sun nemi nufin Ubangiji ba. Idan mun tuna muna addu'an Ubangiji, mukan roke shi mu ce nufinka shi cika, kamar da ake yi a sama a yi shi a cikin duniya. Amma yau da yawa ba sa sa wannan su cikata shi ba. Da yawa suna rayuwa yadda suka ga dama, su yi ababen da bai kamata ma a yi ba, ababen da bai gamshi Ubangiji ba, da yawa ana yi. Amma fa mu tuna cewa Yesu Kiristi ya faɗi wani abu a cikin Yahaya Sura 15 aya 15. Yahaya Sura 15 aya 15, Yesu Kiristi ya ce shi ne itacen inabi. Duk wanda kuma yake kasance tare da shi, to ya ce shi ma zai kasance tare da wannan. Hakan nan kuma zai sa su bunkasa da ‘ya'ya. Domin me? Domin idan ba tare da Yesu Kiristi ba, kaunataccen Ubangiji, babu wani abin da za a mora, babu nasara da za a yi. Kaunatacce, kada ma mu yi kuskuren cewa za mu yi wani abu kamar tafiya ko kuma wani sha'ani da muke so mu yi, mu yi shi ba tare da mun nemi kasancewar Ubangiji ya bi da mu ba. Domin irin wannan abin da za a yi wanda ba tare da kasancewar Ubangiji ba, a ƙarshenta zai zama banza, zai zama wofi. Kaunataccen Ubangiji, kasancewan Ubangiji ko zatin Ubangiji yana bambanta wanda yake da irin kasancewan nan daban cikin jama'a duka. Har yanzu a inda muka yi karatu a Fitowa Sura 33 daga 15 zuwa 16. Fitowa Sura 33, idan muka ɗauki 15 da 16, Ubangiji Allah da Musa da suke magana, sai shi Musa ya ce masa gaskiya, ku gafarce ni, ni na kara gaskiya. Sai Musa ya ce masa, idan zatinka ba za ta tafi tare da ni ba har ka kai mu inda za mu, to yaya za a yi a san bambanci tsakanin ni da mutanenka? Lalle idan mun samu tagomashi a gurinka, to ka tafi tare da mu. Hakan nan kuma ka keɓe mu, ni da mutanenka, daga sauran jama'ar duniya. Hakan nan za mu ga cewa Musa ya nemi kasancewar Ubangiji tare da shi da ‘ya'yan Isra'ila cikin duk wani tafiya da za su yi. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba a Zabura 91 aya 1, Zabura 91 aya 1, za mu ga cewa kasancewar Ubangiji yana ba da kiyayewa, kiyayewa da ƙarewa, ƙarewa, kiyayewa da ƙarewa. Karewa ba wai ya kare ba, a'a, ya kiyaye ka. A Hausa ana ce ƙarewa, ya ƙare ka daga duk wani bala'i. Zabura 91 ya ce duk wanda ya je wajen Maɗaukaki zai zauna lafiya. Wato wanda yake fake a gurin asiri na Ubangiji, in ji fassarar Turanci, he that dwelleth in the secret place of the Most High, wanda ya fake a ɓoyayyen gurin Ubangiji mai girma. To, aka gaya mana cewa wannan zai samu me? Zai samu kiyayewa. Duk wanda yake ɓoye a inuwar Ubangiji Allah mai ɗaukaka zai samu kiyayewa. Don haka kaunataccen Ubangiji, Emmanuel, Allah tare da mu, a nemi wannan domin akwai alherinsa. Albarka na ruhaniya na kasancewa shine ma'anan sunan Yesu Kiristi wanda ake cewa Emmanuel, Allah tare da kaunatacce. Kuma za mu ga wannan a Nasi, a Fitowa Sura 33 aya 15, a Nasin ya ce, idan zatinka ba za ta bi da mu ba, To kada ka ɗauke mu daga nan. Kaunataccen Ubangiji, idan ana so a mori kasancewar Ubangiji ya zama tare da kaunatacce, to a tuna cewa wannan zai kawo nasara. Wato abin da za a mora kenan, idan ana tare da Ubangiji za a samu nasara. Banda nasara za a samu cin gaba. Banda cin gaba za a ci duk wani gwagwarmaya, za a yi nasara a cikin gwagwarmaya. Duk wani abin da za a yi, ko na ilimi ne ko me, za a yi nasara. Duk inda aka yi karo da magabci za a samu cin gaba. Haka nan kuma rayuwa, wato rai madawwamiya, shi ma za a more shi. Amma kaunatattun Ubangiji, kaunatacce mai sauraro, dole ne sai mutum ya ba da kansa ga shi wannan babban gagarumin Emmanuel. A sa'ilin da mutum ya ba da kansa, Allah ya zama tare da shi, yana shiga tare, suna fita tare, yana nufin Ubangiji, to lokacin ne za a mori dukan waɗannan nasara daban-daban. Kaunataccen Ubangiji, shi Ubangiji Allah zai kiyaye mu daga yanzu a cikin wannan duniya har zuwa gaba. Don haka zai bi da mu, zai tsaya domin ya mara mana baya, kuma ba zai taɓa barin mu ba, ba zai kuma yashe mu ba. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya zo gare mu da suna Emmanuel domin ya kasance tare da mu. Inda aka mai da hankalinmu a yau karatu ne, an mai da hankalinmu, ai, ku gafarce ni, addu'a ce. Inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce. Addu'a ce aka mai da hankalinmu. Addu'ar na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka, bari in fara moran kasancewarka fiye da yadda nike mora da daga yau, a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka, bari in fara moran kasancewanka fiye da na da daga yau, a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Inda aka ba mu karatun bishara cikin shekara, har yanzu muna Ayuba, Ayuba 25 da kuma Ayuba 26. Karatun bishara a shekara, za mu karanta gabaki ɗaya Ayuba Sura 25 da kuma Ayuba Sura 26. Kaunataccen Ubangiji mai sauraro, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya ba mu zarafi muka ga wannan Litinin na farko cikin wata na 8. Bari wannan rana ya zama mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin fassaran wannan littafin da Open Heavens Devotional. Kaunatattun Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji. Ina kuma muku godiya, jiya na cika shekaru 56. Godiya ga waɗanda suka aiko gaisuwa, waɗanda suka yi min addu'a da sauransu. Duk waɗanda suka mara min baya. Ubangiji Allah kuma zai kiyaye ku, ya nuna muku cikon shekaru da yawa aru-aru a gaba a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Wassalam.
You bled and died that I might. Hallelujah. Your body broken, now I'm healed. Thank you, Jesus. Your blood was shed for my righteousness. And now I walk in victory. Oh, and now I walk in victory. Yeah, yeah, yeah.
Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta Bita na wata na 8, wato convention na RCCG, za a fara shi a yau. Ku gafarce ni na dinga cewa za a fara, amma yau ne ainihin ranar farawa. Mu kalla ta Dove Media, ta YouTube, Facebook da sauransu. Ubangiji Allah ya ba da ikon moran wannan. Amin. A yi bita lafiya. Gaisuwa ga babanmu Pastor Iya Adeboye da matarsa Momi Folu Adeboye da dukkan masu hidima a wannan bita da za a yi na watan 8, daga yau 2 zuwa 8 da za a gama. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci duk masu zuwa da masu kasancewa. Amin.